أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin huruful hija'iyya. Darasin da muka ɗauko a kwanan da suka wuce, wanda muna cikin wato at-tashdid, wato shadda. Wato shadda wadda za mu yi a yau shine ya ce qira'atul huruf mushaddadati bi harakati dam. Za a karanta haruffa masu shadda ta hanyar wato abin da ake kiran shi da damma, wasali sama kenan, rufu'a gashi nan. To abin da za mu yi magana insha Allah. Sai yake cewa abin da mutum zai karanta shadda idan ta zo da damma, misali shine sai ka ce alfun fatha a, ba'un fatha ba, ta'un mushaddad fat, ta'un mushaddad damma tu, battu, battu. Nan ya kamata su kawo alfun kamin ba'un. Wato misali idan alfun ne sai ka ce alfun fatha a, ba'un mushaddad damma bu, abu. To kaga nan ba su kawo shi ba, amma sai mu tashi wannan battu, ba'un fatha ba, sa'un mushaddad damma su, basu, ba'un fatha ba, jimun mushaddad damma ju, baju, ba'un fatha ba, ha'un mushaddad damma hu, bahu, ba'un fatha ba, kha'un mushaddad damma khu, bakhu, ba'un fatha ba, dalun mushaddad damma du, baddu, ba'un fatha ba, zalun mushaddad damma zu, bazzu, ba'un fatha ba, ra'un mushaddad damma ru, barru, ba'un fatha ba, zayyun mushaddad damma zu, bazzu, ba'un fatha ba, sinun mushaddad damma su, bassu, ba'un fatha ba, ainun mushaddad damma u, ba'u, ba'un fatha ba, ghainun mushaddad damma gu, baggu, ba'un fatha ba, fa'un mushaddad damma fu, baffu, ba'un fatha ba, qafun mushaddad damma qu, baqu, ba'un fatha ba, kafun mushaddad damma ku, bakku, ba'un fatha ba, lamun mushaddad damma lu, ballu, ba'un fatha ba, mimun mushaddad damma bu, bammu, ba'un fatha ba, nunun mushaddad damma nu, bannu, ba'un fatha ba, ha'un mushaddad damma hu, bahu. Wannan damma ya kamata su aza suka sa fatha, bahu. Ba'un fatha ba, wawun mushaddad damma wu, bawu, ba'un fatha ba, ya'un mushaddad damma yu, bayyu. Ba'un nan kuma sun kawo mana misalai ne kawai da muka ga ana wasali ƙasa, wato kasra. Nan ma sun kawo misali. Idan ka zo za ka ce alfun kasra i nunun mushaddad damma nu, innu, ba'un kasra bi nunun mushaddad damma nu, binnu, ta'un kasra ti nunun mushaddad damma nu, tinnu, sa'un kasra si nunun mushaddad damma nu, sinnu. Wannan dai duka misali ne akan huruf, wato wanda suka ɗauki a damma, wato tashdid na damma, wato damma da take da ana tsaurara ta, inda za ka zo ka tsaurara damma wato tare da shadda. Kamar yadda mun ɗauko bayanin shi akan wato mushaddad bil fatha, mushaddad bil kasra, mushaddad bil damma, wanda muke akai yau. Kenan duka su ne mutum zai riƙa haɗawa, yana haɗa su sai yana tada baƙi, wato yana koyon karantawa ko rubutawa. Insha Allah za mu ga misalai a ƙasa ga wannan darasin yadda za su kawo mana misali a yadda mutum zai iya haɗa su da kanshi. Yanzu misali idan muka yi ƙasa haka, sai mutum ya zo gashi nan suka ce qira'atu kalimatin mushaddadati bi harakatay al-fath wa dam. Kana iya haɗa su tare da ko fataha ko damma. Yanzu gashi na alfun fatha a mimun mushaddad fatha ma, amma, amma. Nan kuma Ya'un fatha ya, hamza damma u, mimun mushaddad damma mu, ya ummu na amma, nan kuma ya ummu. Sai ka zo kha'un fatha kha, ra'un mushaddad fatha ra, kharra, kharra, za ka tsaurara ra'un kin. Ya'un fatha ya, kha'un kasra khi, ra'un mushaddad damma ru, ya khirru, ya khirru. Dalun fatha da, ba'un mushaddad fatha ba, dabba. Ya'un fatha ya, dalun mushaddad damma du, dalun damma du, ba'un mushaddad damma bu, ya dubbu. Wannan dai duka wato kamar misali suke maka, za ka iya haɗa su da kanka, kana koya karanta su tsakanin wato harafi da harafi, sai ka haɗa su. Yanzu misali ga wani suka ce nan za ka iya cewa ya'un fatha ya, sadun damma su, dalun mushaddad damma du, bil maddi du, kafun damma ku, biskunu mimun kum, yasuddukum, yasuddukum. Kaga dai duka koyon wato haɗawa ake so ka yasuddukum, sai ka iya haɗa su da kanka kana tadawa. Nan kuma wato wawan damma wu, fa'un mushaddad kasra fi, wato ya'un biskun ya'un fi, bil maddi fi, ta'un damma tu, biskun mimun kum, wufitum. Kaga nan wufitum, nan ya'un damma yu, ha'un kasra hi, ba'un mushaddad damma bu, bil maddi bu, nunun fatha na, ha'un damma hu, biskun mimun, ha'un damma hu, biskun mimun hum, yuhibbunahum, yuhibbunahum. Kaga yuhibbunahum. Sai ce wato lamu, lamu fatha la, hamza fataha a, ta'u mushaddad fatha ta, kha'un kasra khi, zalun fatha za, nunun fatha mushaddad fatha na, la'attakhidhanna, la'attakhidhanna. Kaga wannan mushaddad guda biyu kenan. Ta'un damma tu, sinun kasra si, ra'un mushaddad damma ru, bil maddi ru, nunun fatha na, tusirruna. Duka dai misalai ne. Nan ga nan sammakum, sammakum, summitum, hummiltum, ruddu, yuhadhdhirukum, yuhadhdhirukum, bakkakum, ullimtum, ullimna, na'uddu, la'ughwiyannahum, wassakum, wassitum, rabbukum, fala yughayyiranna, fala yughayyirunna, fala yughayyirunna, wala amurannahum, wala nan wallakum yumannihim, haramna, fala yubattikunna, wala udillannahum, sawakum, nabiyukum, yuallimukum, umniyat, nani muke? Umniyannahum. Ka gani, umniyannahum suna haɗo maka mushaddad guda biyu. Khawwalnakum, duka da inda kake ji wannan tashdid, wato misali suke baka domin wato ka iya haɗa shi da kanka. Duka dai wannan misalai muke ɗauka. Ga wani nan, ammuka ya'udduka, jadduka yuhibbuka, ammuka yuwadduka, jadduka yuhibbuka, ummuka tadummuka. Duka dai suna so ka iya haɗa misalin da kanka ne ta hanyar wato iya rubuta da karantawa. Duka gashi na wannan mun yi shi mai kasra shi ma ga nan kawai da muke ganin shi tashdid wannan. To duka misali muke akan irin abubuwan da suka gabata ta yadda mutum zai iya wato haɗa haruffa ya iya karanta su da kanshi. Yanzu ga sunan duka muna ganin su, wato ga nan sun kawo mana wata aya aka kawo cewa ƙala ta'ala yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Kaga duka suna kawo maka misali. Wannan dai shine ƙarshen darasin mu na tashdid insha Allah.